ومقداره العظيم. Yan uwa masu sauraron mu da masu ganin mu, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shirin namu, wato na ba da laƙunƙuna da kuma sirrika da magunguna da suka shafi addini da musulunci baki ɗaya. Da haka muna fatan alkhairi ga masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuke jimurin wato sauraron mu a kowane lokaci a koda yaushe. Da haka muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Idan kai baƙo ne a wannan channel ta ku mai albarka, wato Gajimare TV, gidan asararai mujarrabai, to sai ka koma baya ka yi mana subscribe, sannan ka yi mana like don mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku wasu shirurrukan masu amfani, masu kawo zamantakewa da kuma wato maslaha a cikin al'umma baki ɗaya. Da haka alhamdulillahi, wannan tasha mai albarka, wato Gajimaren Rahama, Gajimare TV, mai zaƙulo muku manya-manyan asirarai da kuma abin da za su ƙara ɗabbaka wato sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A yau ma wato ta kawo muku wani shahararren sirri ga wato iyaye wato zawarawa. Wato masu girma iyaye zawarawa waɗanda da kuma wadda misali suka samu saɓani ko suka samu akasi, ta baro gidanta, wato ta baro gidan mijinta saboda yanayi na harshe da haƙori, a kowane lokaci ana iya saɓawa. To wadda take so mijinta ya dawo da ita, wacce take so ta koma gidan mijinta, to wannan shine wannan sirri da muka kawo muku. Matar da take so ta koma gidan mijinta cikin sauri da yarda Allah, to lallai abin nema ya samu. Eh, duk matar da take so mijinta ya dawo da ita, ma'ana ko tana so ta koma gidan tsohon mijinta, ko kuma tana so ta koma gidan mijinta in wancan da ya sake ta, ta auri wani ta gama idda, take so ta koma gidan tsohon mijinta, ko kuma a'a take so ta koma gidan mijinta, ko kuma a'a daman saki ɗaya ne, daman bai kai biyu ko uku, to alhamdulillah. To take so a'a mijinta a'a ya zo ya yi biko ya komar da ita. To duk matar da take da ƙaunar hakan, take son hakan, to sai ta biyo ni sannu a hankali cikin wannan ƙayataccen bidiyon domin ta fa'idantu da wannan sirri a albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallon wannan hatimi mai albarka, wannan hatimin da kuke kallo, to shi za ki rubuta. Shi za ki rubuta ko kuma ki sa a rubuta miki. Za ki rubuta shi ne ƙafa uku. Idan kika rubuta wannan hatimin da kike kallo, sai ki rubuta shi ƙafa uku, sai ki sha a tsaye. A tsaye za a ba ta sha, ko da kai ne ka rubuta mata ko ma dai wani, to wannan aka rubuta mata a tsaye za ta sha. Yau wannan shine abin da nake faɗa a baya, maganin tilasta wato miji akan ya dawo da matarsa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. To ina ƙara sa muku bayani. In kika rubuta ƙafa uku kika sha a tsaye, sai ki ƙara rubuta wani. Ma'ana again kenan ki ƙara rubuta wani. Shi ma ƙafa uku. To shi a wannan za a sa farin goro guda biyu. Goro ƙwarara guda biyu fari, za kuma a sa ja guda ɗaya. In aka sa ja guda ɗaya, sai a zuba su a cikin rubutun. Yau aka zuba su a cikin rubutun, sai a ƙara ruwa, sai ya zamanto wannan rubutun da aka yi da kuma shi farin goron an ɗan ƙara mai ruwa, to sai a ɗiga Tuhfatul Arus. Sai a ɗiga wannan shahararren turaren nan na wannan kamfani, wato Darul Fasahati wal Hikima, wato Tuhfatul Arus. In aka ɗiga shi a ciki, to sai ta je ta yi wanka. Ta yi wanka da wannan mahaɗan da na faɗa. Kwana 3 za ta yi a jere.
Amma a hatimin, in kina kallon hatimin ko kuma nan kana kallon hatimin, akwai suna da ake rubutawa. Yauwa, shi nawa kenan? Shi mijin nata da take so ta koma gurin nasa. Za ta sa suna. Za ka faɗa, ta faɗa maka sunan ka sa mata. In kuma ita ce Allah ya sa ta kalla, to sai ta sa suna. Yauwa. In kika sa suna kika rubuta shi ƙafa uku, sai ki sa farin goro guda biyu, ja guda ɗaya. Sai ki ƙara ruwa, sai ki je ki ɗiga wato Fatal Arus, sai ki je ki wanka da shi tsawon kwana 3. Tsawon kwana 3. Yauwa, za ki iya mazarcewa zuwa kwana 7. Eh, iya hakan ya isa. To in Allah ya yarda, da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala zai zo da kansa takanas ta Kano ya bi ku ya zo ya dawo da ke. Eh, da yardar Allah, wannan sirri mujarrabi ne, da yawa an aikata shi. Ƙwarai da gaske. Da haka wanda yake buƙatar wannan shahararren turaren lallai to ya ƙoƙari ya siya wato a hannun waɗanda ya kamata. Kada ya siya wato a bashi jabin turare ko kuma turare mara kyau ya zo ya ce a daman sirrin ko baya yi ne ko makamancin haka. To wannan akasin da ake samu harshen siyan turare a gurin ahalin abun ne. Yauwa, ko kuma a'a, a inda kake ka ce a ka aiko a turo ma turaren, a'a ya yi maka nisa ko kaza. Sai ka ce a'a ka ji wani a kusa da ku ko a wata kasuwa, shin zai yi ko yaya? To shi duk abin da ka sani to iya da nasa mahaɗin. Ba wai haka kurin ake harhaɗa komai da komai a bayar ba. A'a, komai da komai akwai irin nasa mahaɗin da yadda ake yin sa kuma. Da haka wanda suke son wannan turare to sai su lalube su a hannun dilolinmu. Yau za ku ga lambobinsu a nan gurin. Duk inda kake so za a tura maka turarenka. Kowanne gari, kowace ƙasa za a tura maka duk abin da kake so. Wannan shine yadda ake yin sa. Da haka ɗan uwa, idan yanzu ka shigo, kai mana subscribe cikin wannan bidiyo namu, sannan kai mana like domin mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku wasu manya-manyan sirrikan da za su amfane ku, su amfani musulunci baki ɗaya. Da haka muna fatan addu'a ta kirki ga wajen manya-manyan mutanen kirki waɗanda suke sauraron mu. Addu'ar ku a gare mu ita ce ƙwarin gwiwar mu. Da haka fatan alkhairi ga kowa da kowa na nan Najeriya da ragowar ƙasashe Ghana, Burkina, Mali, Niger, Ghana da ragowar dai ƙasashen da ba zan iya tunawa yanzu ba. Da haka muna fatan alkhairi, muna sallama da salati a bisa maulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba annabi rahama, tare da manya-manyan sahabbansa masu girma da manya-manyan alayensa da duk waɗanda suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamanin sa ila yawmil qiyamati. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.